Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya yi magana kan jita-jitar komawarsa jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya karya ɗare cewa ya bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Rahotanni sun fara yaɗuwa ne bayan wasu kalaman El-Rufa'i da ake ganin suna sukar zargin wariyar kabilanci a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, El-Rufa'i ya wanke kansa daga zargin komawa PDP, inda ya bayyana rahoton a matsayin marasa tushe. Ya kuma bayyana irin matakin da yake shirin ɗaukawa akan masu son janyo maganganu a siyasarsa ta hanyar danganta shi da barin jam'iyyar. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, El-Rufa'i ya bayyana cewa ya gano waɗanda ke jagoranta yaɗa wannan karya, inda ya zarge su da yunkurin ɓata suna tare da hassada rudani. Ya kuma gargaɗi masu yaɗa wannan labari cewa ba zai yarda da irin wannan cin zarafi ba, yana mai kiransu da suna masu yaɗa farfaganda mara gaskiya rijiyar siyasarsa. El-Rufa'i ya sanar da cewa lauyoyinsa sun fara ɗaukar matakin shari'a kan wanda ke yaɗa labarin na bogi domin ambatar cewa sun fuskanci hukunci. Tsohon gwamnan ya bayyana cewa ba zai lamunci irin wannan ba, saboda hakan nema ya shiga ɗaukar matakin shari'a akan waɗanda yake zargi yaɗa su ne jagororin yaɗa labarin. A saƙon da El-Rufa'i ya wallafa a shafinsa na Facebook yana cewa, "A yi watsi da wannan labarin karya game da sauya jam'iyyata. Na baiwa lauyoyi na umarni su ɗauki matakin doka kan waɗanda ke yaɗa wannan karyar." Haka zalika, shi ma wani mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan, yayin hira da gidan talabijin na Channel, ya bayyana cewa duk wannan jita-jita shaci faɗi ne, inda ya ce El-Rufa'i sanannen ɗan siyasa ne kuma ba yadda za a yi ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP ba tare da sanin al'ummansa ba. Idan ba a manta ba, tun bayan dawowar Uba Sani kujerar gwamna Kaduna 2023, ya sa kafar wando ɗaya da tsohon gwamnan jihar kuma ubangidansa Nasiru El-Rufa'i ta hanyar bincikar ayyukan da ya yi a lokacin da yake gwamnan jihar. Da farko dai gwamnatin Uba Sani ta zargi El-Rufa'i da wawushe kuɗin kwangiloli da kuma ciyo makudan basussuka a jihar. Haka zalika, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ziyarci manyan jigajigan 'yan siyasa a Najeriya, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, wato Atiku Abubakar, a gidansa da ke Abuja. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.